Shehu Talana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za Ahmadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana maganar Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu Talana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za Ahmadu Bello ba ne ba.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma. Mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. A wani ɓangare na aikace-aikace wannan tasha na ci gaba da ilmantarwa da faɗakar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To kasancewar wannan shiri ma iya cewa jakar magori ne, kan diba kusan kowane ɓangare na rayuwar al'umma. Yau shiga ta kawo ga ɓangaren kiwon lafiya, inda za mu tattauna wani batu mai muhimmancin gaske, wato abin da ya shafi sankarar mafitsara, wadda aka fi sani da prostate cancer a turanci. Domin tattauna wannan batu yanzu haka kai tsaye a ɗakin mu na watso muku shirye-shirye, muna tare da ƙwararren likitan nan da kuka daɗe ba ku gani ba a wannan kafa, wato Dr. Bashir Ibrahim na cibiyar kula da lafiya ta gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, wanda kuma har ila yau yanzu haka shine shugaban wato asibitin nan ta Nagongo Clinic da ke nan Gusau. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da shine za mu tattauna wannan batu mai matuƙar muhimmanci cikin sa'a ɗaya ko abin da ya kama da hakan. Da fatan za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma bi mu sannu a hankali don ji da ganin yadda shirin wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. To Dokta, bari mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu da jin shin me wannan ciwo sankarar mafitsara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu once again, jama'a masu kallon mu daidai wannan lokaci. A hakikanin gaskiya wannan maudu'i yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Ba don komi ba, ba kowa ya san wannan kansa ɗin ta ƙasa ga inda kusa ga inda mutum yake fitsari ba, wato namiji. A ko da yaushe aka yi maganar kansa, mutanen mu sun yi waiwayawa ga kansan nono da kansan mahaifa da sauransu na mata. To yadda kansa ke kama mata, haka su ma maza suna da wurare daban-daban wanda kansa na iya kamawa. To a yau kacokam za mu ɗauki wannan muhimmin topic ko kuma maudu'i da ake ce ma prostate cancer. Kafin mu je ga prostate cancer, za mu yi wata shimfiɗa yadda waɗanda ke faɗin ciwon daji ko kuma daji ko kuma ɗan sanƙarau ko wani abu dai mai kama da haka a matsayin kansa da cewa ba haka ba ne. Saboda duk wani ƙololo shi Bahaushe ya gani a jikin shi ko kuma fatar shi ta tare ko kuma dai wani abu sai ya ce ciwon kansa ce. To shi yasa nikan ce masu, ba ni son kana yi ma kanka fata cewa kana da kansa, ko kuma wani ya zo kai tsaye ya ce maka, "Likita, kansa ta dame ni." To abun da a kansa shine kowane ɗan adam, mace ko namiji ko yaro, an halicce shi da wasu mafi ƙananan halittar da ba a gani da ido. Wa'annan halittun ana ce musu cells.
Turanci.
Eh, a turanci ko kuma likitanci.
A kimiyyance ko likitance.
Yawwa. Yawwa. To su wa'annan ƙananan halittun an halicce su na kowane gaba da sashi na cikin ɗan adam, hatta da akaiwa tana da nata cells wanda ke sa tana girma har ta yi tsawo, ka ce bari in yanke akaifa. To haka kowane ɓangare na cikin jikin mutum, hanta, suhe, hanji, dukansu wa'anga ƙananan halittun ne suka haɗe suka yi wata halitta da aka ce ma tissue. Tissue ɗin ya koma organ, organ wato kamar saiwa ko kuma suhen. To abin da ke faruwa shine ga mutumin da an lahiya lau bai da kansa, za su yi kamar su yi ta girma ko kuma a ce su yi ta yaɗo, da sun kai wani munzali sai su mutu, sai wasu sababbi su zo, sai su ma su gama nasu yayi sai su mutu. To amma kansa, idan aka ce mutum na da kansa, yadda ka san lokacin da muka zuwa gulbi mu yi rami, ruwa su yi ta marmaro ba tsayawa, to haka gudun wa'annan Ƙananan halittun za su yi ta yi, ba wanda ya isa iya tare su.
Su cells ɗin.
Sun kama mur mur mur, suna ta hita, su ta hita. Sannan sai su zo su canza halittar da sun ka iske lahiya lau. A ce kamar shimfiɗar saiwa ce ko kuma shimfiɗar suhi. Wannan wanda adda sulɓi sama, sai su canza shi sai ya koma ƙurji-ƙurji. Saboda halittu ne waɗanda suna ta marmaro, sun kasa tsayawa ba kamar da ba.
Suna ta taruwa.
Suna ta taruwa. To har in ba a yi hankali ba, sai su bar nan wurin su je ga maƙwabcin wannan wurin da sun ka zauna. Suhi, ko kuma su je ga zuciya ita da kusa ga suhi, zuciya ita ma ta lalace sai ta koma wani wuri, abin da ake ce ma sayu ko kuma rassa.
Wato ya ta dai yaɗuwa.
Ya ta yaɗuwa. Wannan shi aka ce ma kansa. So babu wanda zai yi hwata daga yanzu in kun ji haka ga wanda ya sake zuwa ya ce ni kansa garan.
Mugunyar hwata ce.
Mugunyar hwata ce. Yawwa. To prostate, tunda kun ji kansa, meye prostate? Prostate abu ne, wata halitta ce ‘yar ƙarama, tana nan ƙasan mahitsaran namiji, kusa ga dubura tai inda yake kashi. So wannan ina faɗa muku yadda take, ‘yar ƙarama ce, yadda ka san ɗanɗan dabino.
Haka take.
Haka take, kuma kamar tawaye suke. Tana nan laƙe daidai ga zariyar da hitsari ke bi yana hita, wato urethra likitanci. Haka suke laƙe biyu, kamar a ce hanyar hitsari ce tsaka. To sai guda kamar tawaye, guda ya tsaya nan, guda ya tsaya nan.
Can gehen, na'am.
To haka suke. Wayannan prostate ɗin an san su saboda suna da matuƙar amfani. Meye amfanin su? Amfanin prostate yana fitar da ruwan da za su sa ƙwayar halittar namiji idan ta zo, wato maniyyi, ya yi ruwa, wato a yi wani halitta da aka ce ma semen mai kama da ruwa. Shi zai gurɓace da wannan ƙwayan maniyyi, don ƙwayan maniyyi an ka bar ta ita kaɗai, kaurin shi ya yi yawa na a hitar da shi. To wasu ruwa da za su surka, shi ake ce ma semen, su za su hito daga wagga halittar ta prostate, su iske su garwaye da sperm ɗin, sai ka hitar da shi idan kana jima'i da matarka. Wanda idan babu wa'annan ruwan, Bai hituwa saboda kauri nai.
bai hituwa.
To yana hitar da wa'annan ruwan da ake ce ma semen. Sannan akwai wata halitta mai matuƙar amfani kusa ga wannan prostate, ana ce mata seminal vesicle. Dukkansu haɗe suke, suna taimakawa wurin hitan sperm, kuma suna taimakawa wurin hitar hitsari ba tare da mishkila ba. Suna taimakawa wurin duk abin da ka san wani ɓangaren matsalar hitsari za ta zo, suna kakkare shi daga faruwa. To wannan prostate ɗin tana da matuƙar amfani duk da zamanta 'yar ƙararrama. Idan ka ga halittar ta zaka ce, "A wanga abun ai bai isa ya samu matsala ba, har in samu matsala." To ba haka ba ne. Da zaran aka samu marmaro, su ma kamar kowace halitta ta cikin ɗan adam wadda ke iya samun kansa, to ita ma halittar ta na wayannan mafi ƙwaya halittar da suka haɗu suka yi wannan prostate, su ma suna iya rikida. Idan suka rikide, maimakon, don akwai yadda aka yi mu taɓa mu ji namiji yana da wannan prostate ɗin lahiya take ko ta taɓu. Wannan hanya ita aka ce ma DRE. Za mu sa ma hannunmu wani abu kamar basilin mai sulɓi, mu sa safa tsaftatatta. Likita yana iya tura hannun shi cikin dubaran namiji, saboda na faɗa maka maƙwabtaka ta kai da inda mutum ke bayan gida. To akwai yadda za mu yi mu taɓa ta. Taɓa ta zai nuna mana sulɓinta na nan ko ta yi garji, ta girma ko bata girma ba, alamar kansa ce ko ba alama ba.
Lahiyayya ce ko
Lahiyayya ce ko ba lahiyayya ba. To wannan kenan. So idan ƙwaya halittar ta rikida, ta rikida, kuma abin da za ka tambaye ni nan shine, menene ainihin yasa ta ka rikida? To kansa ɗin prostate, kamar ko duk sauran cancers, an ce ba a san dalilin haka siddan halittar da Allah ya yi ba sai ta rikide ta zama wani abu wanda zai iya cuta ma ɗan adam. Amma sai aka ce akwai wasu zariyoyi da aka ce ma DNA, deoxyribonucleic acid. Shi wannan idan ya zo ya samu matsala, abin da ake ce ma mutation, rikida, to sai ya shahi dukkan ƙwayoyin halittar, sai su rikide. Maimakon ka ga abu siriri kamar zare, sai ya rikide ya dunkule ya zama kamar tasbaha. To daga tasbaha guda sai kaga ta yi ta biyu, ta yi ta uku. To kaga in ka taɓa garji za ka ji nan. So halittar ta rikide. To wa'annan su aka ce ma cancer cells. To prostate cancer cuta ce ta wannan cuta ta kansa wadda ta shahi wannan halittar da ake samu ƙasan Rumbun da hitsari ke taruwa, wato bladder, da kuma muhimmancinta.
wadda ka yi bayaninta da kuma muhimmancinta ga
Sannan kuma tana kusa ga shi duburar ɗan adam, sannan kuma tana maƙwabtaka da wasu halittu na nan ƙasa ga namiji. Samuwa taɓuwarta zai shahi abubuwa da yawa, zai shahi hitan maniyyin namiji, zai shafi fitar hitsari ne, sannan kuma idan ta watsu za ta iya kama ƙashin baya da kuma duk wasu abubuwa da mutum ba zai zata ba, wanda kansa na kawo rama, tana kawo rashin cin abinci, duk kansoshi na kai ma magana, tana kawo rashin cin abinci, rama, zazzaɓi mai zafi da dukkan ciwon jiki. Sannan za ka ga mutum baya da wata attaka da sauransu. To kansa ɗin ta kasu kashi biyu. Ba kowane girma ba na wannan prostate ɗin idan muka sa hannu muka ji ya girma, tabbas ya girma, sai mu ce a prostate ɗin wannan mutumin ya girma, ya yi girma ba yadda ya kamata yake ba. To ba kowane girma na prostate a kansa ba.
Za a kira shi kansa ba, na'am.
Akwai girma wanda ake ce ma benign. Benign ana nuhin kamar hannun riga da kansa. Idan aka ce kansa tana rassa in an ka ƙyale ta. Abinda an reshe shine ka shuka icce, ko da kake dawowa ka gina za ka ga yayi rassa. To wannan rassa ita kansa ɗin ka yi sai ta watsu ta bar wurin prostate ɗin.
Asalin inda ta hito.
Inda ta hito. To akwai kumburin da shi wannan halittar za ta yi wanda ko shekara 2 ka yi ka dawo ka sake sa hannunka za ka iske ba inda ta tafi. To wannan ana ce mai benign. Benign kamar opposite ɗin a shi kansa ne metastatic. Metastasis ana nuhin yaɗuwa, kansa ta yaɗu. Shi kuma wanga tumor ne, wato kumburi ne na wannan halittar ta prostate, amma ba tare da ta watsu ba ta iske wani halitta. Tana nan dai kumburarren prostate ne.
Amma ba ta watsu.
Ba ta watsu ba. Amma tana kawo alamomi irin wanda prostate cancer ke kawowa, wanda in za mu yi bayani guda-guda. Sannan
Na'am. Ina ga likita, tun da bayanan suna da yawa kuma lokacin takaitacce ne, zai yi kyau mu cira ta zuwa ga alamomin wannan cuta.
Tabbas.
Ya mutum zai gane cewa ya kamu da ita wannan cuta?
Kafin mu je alama, ya kamata a tambaya, shin kowane ɗan adam ne jinsi namiji kowa yake iya kamuwa da ita? A'a. Nan ne shekaru na taka rawa. Duk wanda ya halba shekara ta 50, 55 zuwa sama, ko hitsari ne lahiya lau, ko daidai yake ko ba daidai ba, har dai ya samu tarihin cewa baban shi ko innar shi, a baban shi dai, tunda innar shi bata da prostate.
Matsala ce ta maza.
Eh, ta rasu, ya rasu a dalilin wannan. To wajibi ne ga wannan ya tahi a gwada shi a gani ko yana da prostate cancer. Gwaje-gwajen suna da yawa. Sannan an ce maza masu ƙiba waɗanda ba su motsa jiki, jindim suke ƙiba, in nace ƙiba, ƙiba ta gaskiya, wanda zaka ga mutum ma wata rana yana tahiya cikin rigar shi zaka ga abubuwan shi na motsi saboda jiki.
Yana nishi.
To irin waɗannan sun yi kamuwa da kansa ɗin prostate. Sannan kuma idan ka ji kuma wani abun mamaki wanda an kai ƙididdiga, mata uwaye waɗanda suke ɗauke da kansa ɗin ƙwai, wato ovarian cancer ko kuma breast cancer, wato kansa nono ko kuma kansar ƙwansu. To kaga dai ba maza ba ne, amma an ce uwa mai ɗauke da wannan ciwon tana iya ɗanta ya samu da prostate cancer.
A cikin ciki ko bayan ma haihe shi kila?
Bayan an haife shi yana iya samun wannan prostate cancer. To ƙididdiga na nan tana son ta gano alaƙar shi da jinsin shi, namiji ne, ita jinsin mace ce.
Mace ce, na'am.
To wa'annan su ne abubuwa. Na bar wasu abubuwa kamar shan barasa, taba sigari da makamantansu. Wa'annan duk cancers da ɗin da ka sani suna iya kamuwa da wa'anda ke iya shan wa'annan. Nan sai mu je a gurguje.
Wato su Wayannan kamar risk factors ne a turanci.
Masha Allah, a likitanci.
A Likitanci, na'am.
Ko da yake risk turanci ne.
Turanci ne. Na'am. Ya mu ce ga alamomin.
Alamomin. Idan kansa ta faru cikin ƙanƙanin lokaci, a ce misali iyakar ta sati 2 da kama ka ga nan ƙasa gare ka prostate ɗin, to ba za ka nuna kowane irin alama ba. Za ka yi tsari lahiya lau, za ka yi jima'i da matarka lahiya lau, za ka yi releasing sperm ɗinka gare ta lahiya lau, babu wanda zai ce kana da kansa. To idan ta yi ta tahiya ne, Ta ci gaba, don akwai stage, stage, stage.
Mataki, mataki.
Mataki, mataki. Kama a ce mataki na ɗaya da na biyu. To wannan mataki na ɗaya da na biyu, abin da aka nuhi, kansa tana nan ga prostate ɗin wannan halittar, sai dai ta ɗan taɓa wasu 'yan makwabta, 'yan tsito nan, ba wai wani taɓawa ba.
Ba ta yi wani tasiri.
Ba ta yi wani tasiri ba. To irin wannan idan ya zo, ba za ka ga wata alama ba. Na biyu shine idan ta wuce stage 2 ta kai stage 3, wato tsaka-tsaka kenan, so alamomin za su ɗan fara kunno kai. To lokacin da alamomi za su kunno kai shine wannan stage 4 ɗin, last stage. To lokacin ne na farko za ka ga mutum ya je hitsari, amma hitsarin sai ya riƙa hita hawainiya, yana hita kaɗan kaɗan, kuma bai gama ba. Hitsarin da an ka san da ka tahi ka kama yi kenan, Zama guda ka gama, zai ta yi kaɗan kaɗan.
Zama guda ka yi.
Kuma in ya koma ana tsaka hira da shi, sai ka ga ya wuf ya sake tashi.
Ya ƙara jan wani hitsari.
Yana jin urge ya je ya yi hitsarin. To wata rana kuma zai zo yana hitar da hitsarin jini. Wata rana kuma za ka ga ya ce, "Likita, ni dai wurin jima'i in na zo zan yi releasing kamar in kama da wuta saboda ciwo na ji, zahi na ji." Sannan kuma shi za ka ga da cewa nan wurin mara shi, nan daidai wurin mara shi, za ka ga ma typical da hannun shi zai taɓa wurin, ya ce maka, "Ka ga nan sai in ji gashi dai dim, ni dai ba zahi ne nika ji ba, sannan ba wani suka aka yi ba, amma na ji kamar an aza mini wani nauyin dutse ya zauna wurin." To alama ce ta prostate cancer, har dai a haɗa da rama.
Ta kai wannan.
In ka ga mutumin da ka sani jijjiɓiɓi ya fara rama ba gaira ba sabat, yana shan, yana cin abinci yadda ya kamata, yana harkokin shi, amma sai tsukewa ya kai, sai rama ya kai. To wannan ramar ba mu cewa prostate cancer ce.
Kai tsaye.
Ba mu cewa kai tsaye, sai mun haɗa da alamomin hitsari. Shin mu ga yana iya hitsarin, bai hitsarin, ya yake da matar shi da makamantansu, akwai jini ko shi. Abinda mutane abba ba su gane ba shine ko likita Jamilu bai buɗe baki ya ce kana da kaza, dole sai ya yi confirming ta hanyar gwaje-gwaje. To kamar kowane abu ciwo wanda za a yi gwaje-gwaje, shi kansa tana da abubuwan da aka yi mata prostate cancer na ganewa. Na farko akwai abin da ake ce ma digital rectal examination, DRE. Likita ne zai sa tsabtataccen safa, ya sa lubricant ga hannu ne.
Kamar mai haka.
Mai haka wanda adda sulbi, saboda shi patient ɗin da za a duba kada ya ji zahi. Sai ka sa shi wanda za ka duba ya kwanta haka kama gehen shi, sai ya lankwashe ƙafa, sai ka sa hannunka cikin dubura ta yi. Za ka taɓo, kakkamanci na faɗi inda ita prostate take. To nan za ka taɓo. Idan ka ji ta girma, sai ka yi wani abun da ake ce ma PSA, ehem, prostate specific antigen. To ka ji wani amfani da wannan prostate ɗin ka yi. Wasu ruwa ne wanda take fitarwa, shi ma yana kowane namiji an ka ɗibi jini nai za a ga yana da PSA. To amma idan PSA ɗin nan, wato wani sanadari ne da ake ce ma prostate specific antigen, haka a suna ne, idan aka ga ya wuce munzalin da normal ko kuma namiji wanda Allah ya lau ya wuce kamar 1 nanogram per mil, nanogram wato sikelin da aka auna abun ne, to idan ya haura Ya wuce kima.
Ya wuce kima ke.
To ba kuma haka nan ɗai za ka yanke shawara ba ka ce a wagga kansa ce kawai, a je a fara yi mai chemotherapy ko a yanke mai wannan. A'a, sai a yi ƙoƙari a yi biopsy. Biopsy ana nuhin za a tura maka wani abu ne ko kuma a sa wani tsinke a yanko nama na wannan prostate ɗin da ya girma, sai a ba pathologist. Pathologist su ne waɗanda ke duba abubuwa ƙarƙashin na'urar microscope su ga wannan cells ɗin da na ce maka suna marmaro, suna canza kamannu. To da sun gani sai su yi wani scale da ake ce ma Gleason scale. Gleason scale ɗin nan shi zai ce taki ne na farko kansa ɗin, ga abun da ya kamata a yi. Taki na biyu ne, ko kai kansa ga ai ta je ta taɓa, gaskiya ga dukkan alamu ga yadda mun ka gani kansa ga ta taɓa kashi, ta taɓa baya, ta taɓa suhi, kamar yadda na ce ma tana iya rassa. To idan aka zo aka yi wannan, to zai tattara. Shi yasa kaka gana ana cewa prostate cancer stage kaza. To ai sai da an kai duk wa'anga abubuwan da na faɗi.
Su sun ka bada wannan.
Su sun ka bada wannan da cewa Kansa ɗin tana nan inda take. A'a, kansa ɗin ta je wani wuri amma ba ta yi nisa ba. A'a, kai kansa ɗin ga duk ta garwaye.
Ƙwarai, ta kai matakin ƙoli ma.
Matakin ƙoli, kamar ta taɓa su lymph node, ta taɓa sauran makwabtan halittu. Saboda haka kaji abun da annan da an ba likita pathologist zai turo muna, muna ganin stage kaza, mu kuma sai mu tura ma oncologist. Oncologist su ne ƙwararrun likitocin da ke kulawa da duk kowace irin kansa ta jikin ɗan adam.
Su kuma sai su sani matakin da
Su kuma nan take akwai abubuwa da yawa. Akwai abun da ake ce ma radical prostatectomy, wato bari mu ɗebe ma halittar gaba ɗaya.
Baki ɗaya.
Bari mu cire prostate ɗin. In muka cire prostate ɗin, ai mun ga da cewa wuri kaɗan ta taɓa. To da mun cire, sai a bi ta da chemotherapy. Chemotherapy wani magani ne wanda za a bayar kuho-kuhon kansar da ta rage sai ta iyar da shi, amma an riga an cire tushen ita wannan kansa ɗin inda take. Ko kuma a yi radiotherapy. Radiotherapy wani abu ne wanda ke amfani da hasken wuta mai ƙarfi wanda za a saita daidai inda an ka hanga cewa kansan na nan, sai ta je ta iske wurin ta kakkashe cancer cells ɗin. That is in an ga inda take dunkule. Amma baka jiwa kana radiotherapy na suhi, ka dawo ka yi radiotherapy na hanta, ka koma ka yi radiotherapy na ƙashi.
In ta riga ta watsu.
In Ta watsu kenan. So wannan ya dangantaka daga Matakin da ita wannan kansa ɗin aka gane ta.
Da matakin da take. To wannan ya nuna cewa wannan ciwo ana iya magance shi.
Duk kansa, ko ta prostate, ko ta breast, ko ta ina, idan aka kama ta da wuri, idan ba ta riga ta yi wannan illar ba na shishiga cikin wurare, to nan take za a yi maganinta kuma a kashe ta, kuma mutum raye rayu.
Ita wannan cuta ta kansar mafitsara, me likita zai ce game da ƙila yawa ko akasin hakan ta a cikin al'ummarmu?
Tana da tsananin yawa, wato an ƙididdiga an gano fiye da 1,300,000 kowace shekara ake kamuwa da wannan cuta ɗin.
A matakin duniya?
A mata gaba ɗaya i. Sannan kuma an gano mutum wanda ke da baƙar fata, Afro-Americans sun yi kamuwa da wannan cutar bisa ga Hispanics, wato ko harare ko dai Asia ko wata ƙasa. Sannan kuma an gano da cewa fiye da mutum 300 ko kuma fiye da haka, don literatures ɗin daban-daban ne. Akwai ƙididdigar da an kai shekaru da suka wuce, akwai sabon ƙididdigar da za ta zo, of course ka san ƙaruwa za su yi.
Ƙwarai.
Wadda ta alƙaluma na nunawa.
Alƙaluma suna
To fiye da 300,000 da nawa na gani ga wani wuri, amma yanzu na tabbata idan ƙididdiga ta kamu, maybe su haka yawa. To kaga abin da an ka ce maka miliyon da 300,000, to kaga ba ƙananan mutane kaɗan ke rasa rayukansu ba a dalilin wannan. Kuma babban abun da yake sa suna mutuwa shine wannan halin na oho dai. Ka ji alamu, sai ka ji har dai wurarenmu nan na Hausa sai a canfa a ce ai kaza ne. Maimakon ku zo asibiti a bincika, sai ka ga an yi wurin wani malami na gargajiya, shi kuma sai ya ƙirƙiro nashi.
Ko a wurin boka.
Boka. Sai ya ƙirƙiro nashi saboda abun hannun duniya, abun hannu. A bashi, kuma ya san ba gaskiya ya ka faɗi ba. Kuma in ya bayar da maganin, bai ko tausaya ma mutane da cewa mai ɗauke da wannan kansa ɗin wa ba zaune take wuri guda ba, ɓata lokaci, kwatankwacin ɓata lokacin da ya yi, kwatankwacin yaɗuwarta da illar da za ta ci gaba da yi.
Illar da za ta ci gaba da
Ina ne ko in baka iya jin tsoron Allah ka anshi kuɗin, in ya sake dawowa ka ce yayi asibiti ko kaikaici saboda ka anshi kuɗin. To ka ce ta zai kuma hiwa ka maki ansa kuɗin. Ka ji tsoron Tun farko.
Tun tashin farko.
Ka ce wannan abu ya fi ƙarfi na, malam, don Allah je asibiti.
Yanzu kowace asibiti kenan ana iya diba masu fama da wannan matsala a tantance?
Babu shakka, musamman dai Federal Medical Center, wato asibitinmu. Muna da oncologist wayanda sun kware, consultant ne na ɓangaren wannan kansa din ko kuma kansa gaba ɗai, wayanda su sun san yadda za su yi radiotherapy ko physiotherapy ko ma menene. To idan ka je ba kai sa'a ba, misali ka kai ta wata asibiti ta daji ko kuma primary health care, ba su da waɗannan na'urorin, ba su ma da likitan da kila zai yi diagnosing ɗinka ya ma gano da cewa kana da prostate cancer.
Ce ko ba ita bace.
Eh, so idan mutane suka ji irin waɗannan alamun, musamman maza, ni dai shawara ta shine su zo Federal Medical Center. Na adda ƙwararrun oncologist, na adda internist, Na adda kowane sashi na likitanci wanda muke tunani akwai shi na Federal Medical Center.
Na'am. A bayanin likita ka nuna cewar akwai mutanen da suka fi haɗarin kamuwa da wannan cuta. Daga ciki kayan magana waɗanda shekarunsu suka kama daga 50 zuwa sama. Kuma cikin bayanin ka nuna a mataki na ɗaya da na biyu ba a fai jin wata alama ta wannan cuta ba.
Tabbas.
To wace shawara za ka ba irin waɗannan mutane? Ba sai mutum ya ji ƙila wata alama ba.
Irin waɗannan mutane Wato akwai wani ɗan an san rayuwa da mutuwa ga Allah take.
Na.
Don duk yadda kai za ka ce ai duk yadda abu ya faru mutuwa zai yi. Eh, an san da haka.
Ba makawa.
To amma ana interview da wani ɗan shekara 100 da wani abu wanda a ƙasar China yake.
Na.
Ya kai wajen 150 ma aka cewa ga record. Da an ka ce me ya sirrin wanga abu?
Dogon rayuwa haka.
Bancin abincin da ya faɗi Yana ci, wanda su ne ɗiyan itace yawanci.
yana ci.
Sai ya faɗi wani abu guda. Ya ce tana wahala ya yi wata guda bai je an kai mai check up ba.
Asibiti.
I. Ya ce tana da wahala. Sai abun ya ce ya bi jiki nai to the extent da cewa in ya gama wata zai gota bai je an kai mai check up ba, sai ya ji bai da lahiyat. To ka ji wani sirri. Mu ko nan ne namu Hausawan mu za su ce maka ina ni ina zuwa asibiti a min twakale twakale.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ga ni nan da ƙibata da raina da lahiya.
Ban jin komi ga jikina.
Yanzu za ka ji likita ya ce mini ya hango wani abu ko hepatitis ko wani abu.
Ta yamman da hankali.
To ni dai ban na haka nan. Na sha jin mu. Kuma wanga is typical malam Bahaushe.
Ƙwarai.
So wannan ba jawo maka za a yi ba. Ka taɓa ganin likitan da ya karantu ya ɗauko ciwo ya liƙa ma da ƙarfi da yaji ya ce ma baka da shi? Ba haka nan bane.
Ƙwarai.
Sannan kuma akwai wani karin magana da an ka ce gano ciwo, an gano magani ne kashi 50 bisa ɗari.
Ƙwarai da gaske.
Gane ma menene kake da shi.
Matsalat. An samu kashi 50.
To saboda haka faɗakarwa ga da muka yi kafafen labarai saboda taimaka ma mutane ne don Allah su yunƙuro su mayan ma kansu ɗabi'a.
Rika zuwa asibiti.
Ka gitta GOPD ko O&G ko gynae ka gane ni. Don Allah Bashir, in baka da wani aiki, don Allah auna BP ɗina. Wannan ba abun da zai ci ka.
Ƙwarai.
In ya auna BP Minti 2.
Cikin ɗan minti kaɗan. Minti 2 an gama.
An auna, kai gaskiya BP ɗinka alhamdulillah, ka ci gaba da haka nan. Oh, BP ɗinka baka sani ba, baka jin ciwon kai, baka ganin juwa ko wani buji-buji, to wallahi BP ɗinka 200. To nan 200 ɗin da an ka faɗa ma, gara a faɗa ma da ka tahi kana lamurran ka na yau da gobe kawai sashi ya kama ka, ka kihe ka waɗi.
Sai a ce ma wani lahiya da
Jiya mun ka kwanta da shi lahiya lau, amma ka gani yanzu sashi. To don rashin gwaje-gwaje ne da ake yi wanda baturen mutum bai yadda da ya haka nan ba.
Wannan matsala ta fi kamari a ɓangaren mutanenmu.
Mutanenmu, Ɗabi'unsu, shi yasa mu kuma ba mu barin zuwa faɗakokin labarai wurin faɗakarwa na mutane da cewa zuwan su asibiti ya hi so 100 ka tahi wurin likita ya ce maka so 100 lahiyar kalau.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Saboda mafi yawanci al'adar mu sai dai an kai mutum asibitin ko kuma ya ji rashin lahiya baya da da'i.
Wai Kana da labarin da cewa duk da muke wuya muna cikin shekarar 2023, har yanzu cikin jinsin Hausawa akwai wanda bai yarda da zuwa asibiti ba.
Kila nan gida ma an yi ta yi. akwai Subhanallah. A wannan mara.
Kuma ya buga ƙafa ta ga ƙasa ya ce bai zuwa asibiti sai dai in ta Allah ta yi ta yi.
Ko kuma kila kan shi bai sani ba.
Ko dai ya ce sai dai in ban sani ba.
Ta Allah ya kyauta. Masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda wannan makon muke karɓar bakuncin Dr. Bashir Ibrahim Gusau na Cibiyar Kula da Lafiya ta Gwamnatin Tarayya da ke nan Gusau. Muna kuma tattaunawa akan maudu'i mai muhimmanci na wato sankara ko kuma ciwon kansa na mafitsara, wanda aka fi sani da suna prostate cancer a turanci. Kawo yanzu dai kun ji matashiya game da me kansa ita kanta, sannan wannan cuta ta mafitsara, wato sankaran mafitsara da ake samu tsakanin maza, me ita, sannan me ke haddasa ta, alamominta da kuma ma yadda za a magance ta. Kazalika da shawarwari ga waɗanda suka fi haɗarin kamuwa da wannan cuta, ga abubuwan da ya kamata a ce sun yi don ganin sun tabbatar da halin da suke ciki don a ɗauki matakin da ya dace a cikin lokaci. To kusan yanzu ma ce gangara za mu yi a cikin wannan shiri. A dokta, akwai buƙatar ƙila a yi ma masu kallon mu bayani game da abin da ya shafi waɗanda suka kamu da irin wannan cuta, sannan kuma suka tafi asibiti aka yi musu gwaji, aka tabbatar, ƙila ma har aka yi abin da ake cewa maganin ita cutar.
Shin suna iya su koma su riƙa rayuwarsu kamar yadda suka saba, ko akwai wasu abubuwa ƙila da sun riga sun samu a jikunkunansu da ba za a karkare su ba?
Har yanzu za mu koma wurin matakai na kansa. Idan aka kama ka da kansa stage 1 and 2, aka je aka cire maka wannan inda kansa ta fara, za ka riƙa rayuwarka yadda ya kamata, babu ruwanka, saboda ga dukkan alamu kansa ɗin nan kamar an jaye ta. Amma shi kan shi likitan da zai ga, in fact akwai wani magana da an ka ce mu baccewa mutum ya warke kansa, sai dai mu ce ya shiga remission. Wato ko an duba kansa, an duba cikin jini ne, ba za a ga cancer cells ɗin ba. Amma still likitoci na da, me za a ce, suna da tuhumar da cewa duk da ba a ga komi ba, still mutum ya ci gaba kowane wata 6 Eh, ka je ana auna ka dai, ai ta gara ai ta ce ma eh ba a ga komi ba, ba a ga komi ba, da ka ɗauki ɗan chance, tun da marmaro ce, daga ɗai tana iya zuwa 10, daga 10 tana iya rikida ta zama 1000, daga dubun nan fa za a zarci.
Ba shi ne nuna babu ta ba, gaba Ya je ana auna shi.
To idan aka samu wannan kansa cikin wannan, ana iya gyarawa komi ya zama normal. In ta shiga stage na ƙarshe, to akwai abin da ake ce ma palliative management, irin ta baya abin da likita zai iya yi, sai dai kawai idan ya zo yana da matsanancin ciwon ƙashi ko ciwon baya ko ciwon ciki, mu ba shi magani. Saboda in an ka Eh, in an ka ce ma ressa, to ai komi zaman ka mai hiɗa ko kuma komi ƙwarewar ka matsayin surgeon, Ba ka buɗe mutum ka ja ka yanke kansa ƙawa, ka yanke kansa ciki, ka yanke, ai za ka raba mutumin.
Maleji dai. likita, na.
To kaga ta kai wani stage wanda ba abin da ake cewa sai dai a yi maka palliative management.
Abubuwan da za a ɗan samun ɗan sa'ida haka.
Sa'ida, saboda likita bai ganin ciwo, ko mutuwa za ka yi bisa gado ya tabbatar ka ce mai ciwon kai, bai kamata ya ƙyale ka ba wai don saboda yana tunanin mutuwa za ka yi. A'a, Ita ma a baka magani ka ji sauƙin ciwon kan ne, in ta zuwa ce sai a tahi.
Abin da za a yi.
So wannan aka ce ma palliative management. Amma dai stage ɗin da za a kama kansa, in wannan kansa ɗin ba ta yi nisa ba, ina tabbatar muku da cewa suna nan da yawa an yi masu wannan maganin, suna nan suna rayuwarsu. Wasu ma za ka ga da cewa ba ita kansar bace a sanadiyar mutuwarsu, wani abu daban ne.
Ita sun riga sun warke ta.
Eh, ko ba su warke ta ba, suna nan ana ta dai managing, kuma lahiyar su lau, suna ra'ayi abubuwan suna rayuwa.
Managing.
Sai kwaram kaji an ce mutum ai malaria ko kuma wani gastroenteritis, zawo da amai da yake tsayawa ya kashe shi. Eh, saboda Allah ɗaya san ajalin bawan shi.
Hausawa sun ce rigakafi ya fi magani. Akwai rigakafin wannan cuta?
Rigakafin prostate cancer da duk wata cancer, in banda wata human papilloma virus cancer wadda ita ce ke haddasa kansar wuyan mahaifa, ita ce ɗaya nake iya tuna cewa an gano rigakafin ta ta ɓangaren allura. Amma duk waɗanda su prostate ɗin su sauransu, gaskiya ba ni da masaniyar da cewa akwai wani abun da za a yi ma mutum wanda zai kare shi daga kamuwa da wannan prostate cancer. Amma ɗabi'u da kuma in ka san kai baƙi ne, tunda an ce ta yi kama Afro-American, to da ka kai shekara 55 ɗin nan kuma ka samu labarin tabbas babanka ko kakanka ya mutu ko ya rasu akan wannan prostate cancer, to kai ma ka san da cewa ka kiyaye. Kuma nan idan aka ce mutum na iya gado, ba lalle lalle ba ne wa dan babanka ya mutu da prostate cancer kullum ka kasa bacci kana tunanin gobe za ta zo, jibi za ta zo.
Abin da dai ka iya yiwuwa ne.
Abun yawa, abun da Ya To ka shiga cikin risk abun ga group ɗin da ya kamata ka je su ɗai su biyu a ɗan auna ana gwadawa, ai ta ce ma babu, ai ta ce ma lahiya lau, bisa ga kai zamanka.
ba an ce wai lalle ya lallaba. sai ya yi.
Sannan masu zama jibge babu motsa jiki, suna ganin kamar hadde Bahaushe ni zan ta ba da example ne saboda abun da nisan gaskiya ne. Shi malam Bahaushe ƙiba alamun lahiya ce.
Da arziki.
Da arziki.
Kwanciyar hankali.
Za ka iske mutum ya zo ya taya naman sa duk gaba ɗaya wanda aka suya nama inda aka gashi duk an tattara an yanke mai, yana ta wani abun ga yana ganin alamun lahiya ce. Nan ko duk cholesterol ne kai ta ɗirka ma jiki ne, yana ƙiba yana menene, ƙiba na tattare da abubuwa da yawa irin su cholesterol, irin su cardiac matsalolin zuciya ta yi kitse, fatty liver da makamantansu. To sun yi kuma kamuwa da prostate cancer. So a kiyaye.
Na'am. Masha Allah.
Ɓangaren dai rayuwa kenan, mu ce lifestyle.
Lifestyle modification.
Yawa da Mutum ya kamata.
Kai Modifying lifestyle ɗinka, ka zamanto ma'abucin son exercise. Akwai age ɗin da zaka je zaka kai ba zaka iya football ba ko kuma ka yi wannan marathon ɗin.
Amma dai ko tahiya.
Brisk walking, tahiya wadda ake ce ma brisk walking. Kai ne za ka yi FMC, sai ka ce bari kai yau in daure, ko kuma ka mai da shi Yawwa, ka mai da shi habit.
Ba sai na hau mashin ko mota.
Kana tahiyan nan kana ƙone wasu excessive fat ko kuma wasu toxins da baka san da su ba. To swimming shi ma exercise ne. Keke in kana tuka shi, wannan movement ɗin shi ma yana maintaining blood circulation. To duk waɗannan abubuwa suna da matuƙar amfani wurin kariya, ba lalle prostate cancer ba kawai, daga duk sauran kansoshi da ciwuwwuka.
Matsalar ciwon kansa ko shi aka faɗe ta, wani abu mai muhimmanci da ka zuwa cikin zukatan mutane shine tsada ta ɓangaren treatment.
Gaskiya nan wurin ka faɗi gaskiya. Wato shi yasa masu hannu da shuni, in akwai hanyar da za su biyo wadda za su samu lada kyauta irin haka, shine na biya asibitota suna ba da na'urori yadda za a taimaka ma masu kansa idan sun zo da ita. Ko chemotherapy ɗin ga za ka ga da an ce ma mai kansa chemotherapy guda wajen 45,000 aka yi ne ko 50, kuma ana son ya yi wajen kamar guda biyar ko 10, ya zai yi?
Ƙananan kuɗi ba ne.
Ba ƙanana ba ne. To shi yasa masu hannu da shuni, don Allah ku riƙa biyawa kamar FMC, kuna zuwa oncology department, za ku ganin ma idonku wasu ma cikin halin ƙaƙani ka iya, ko matan ko maza akan kansa. Wata mastectomy za a yi mata kawai ta ji sauƙi, amma cost ɗin cire nonon shi kanshi matsala ne gare ta, bata da kuɗin biya. Tana nan tana jiran taimako, kansan na nan na ta tasiri. Saboda haka don Allah masu hannu da shuni su ɗauki ɗabi'ar biyawa asibiti, suna zagayawa suna ganin akwai masu buƙata. Kansa treatment ɗinta ko kuma kawar da ita abu ne mai tsada, tsadar gaske. Ko chemotherapy ɗin da za a yi maka tsada gare.
Haka ka abin ma gwamnati ita
Ga abin ma gwamnati ita kaɗai a ce komi gwamnati, komi gwamnati. Gwamnati na iyakar ƙoƙarinta, iyakar gwargwado. To amma kai me kai, me na yi? Sannan kuma mu inda za mu taimaka waɗanda ba su da kuɗin shine na taimaka musu ga faɗa musu su dai asibiti kamar yadda muka yi nan.
Ƙwarai da gaske, kuma ina fatar wannan zai yi tasirin da yana mai insha Allah, don muna ganin da gwargwaro mutane ke rungumar ɗabi'a zuwa asibiti, musamman ɓangaren gwargwado.
Ai an canza gaskiya, an canza ƙwarai da gaske.
Ɗabi'un suna canza.
Ana faɗakarwa.
Ƙwarai da gaske. To likita, kasancewa muna da ɗan sauran lokaci, bari mu koma ɓangaren kashe-kashen ita wannan kansa ɗin.
Na'am.
Wanda kamar ka ce ta kasu kashi biyu.
Tana da kashe-kashe da yawa.
Da da yawa.
Kuma ya dangantaka da yadda ka kalle ta, da inda ta tsaya da inda bata tsaya ba.
Wace ta fi kamari a wannan ɓangare namu?
Kashi na ƙarshe, oh, wadda ta fi kamari, to gaskiya dukkansu suna yi, ana samun su. Zan ma hice ta ƙarshen ta yi kamari saboda halin ohode na Malam Bahaushe. Ana ce ma kaza ne, kai kana cewa kaza ne. Ana ce ma ga maganin shi, kana cewa ai maganin gargajiyar da ka sha ka ji sauƙi.
Don haka shi za ka mai da hankali.
To sai Tun yana kaso na farko mara wahala, to kamar ka ba shi room ne, sai kai ta ganin waɗanda aka kawo wa asibiti yawancinsu kashi na ƙarshe ne suka zuwa.
Wanda abin da za a iya yin dai.
Abin da sai dai a yi ta palliative management ɗin da na ce maka. Amma ni na sha ganin asibiti waɗanda ke zuwa da kansa ɗin ta fara ne ta hanyar an dawo da gwaji ne ya nuna cewa gashi gashi wannan Gleason scale ɗin da aka amfani da shi, an ce kansa ce amma bata kai inda ta kawo ba. Akwai su ƙirarra, to sai ka gansu an maza maza an kwantar da su, an musu abin da ya kamata, kuma sun ji sauƙi, an aza su bisa magani, kuma suna rayuwarsu yadda ya kamata.
Ta ɓangaren abinci.
Na'am.
Akwai wani abu kila da za ka faɗa mu masu kallon mu kila su riƙe na su ci ko kar su ci don guje ma haɗarin kamuwa da irin wannan cuta?
Wato ita kansa, idan mutum ya kamu da kansa, tana daga cikin ciwuwwukan da aka ce ma ciwuwwukan ƙaddara. Komi ka ci, komi lahiyarka, komi kuɗinka, kansa na iya faɗo maka. Saboda ba ɓangaren abinci ba ne, rikiɗewa wani abu ne da ake ce ma mutation. Mutation kamar A ce sai ta rikide ta koma Z, Z ta rikide ta koma C. Cikin cells ɗin wa sai su cuɗanye.
Kuma ba a gano hakikanin me ka sa haka nan ba.
Ba a gano ba. Kuma matsalar kansa, idan ta same ka, tana iya baka shekara aru aru tana nan tana cin ka tsatsaye idan baka je ka gwada ba.
A ganowa sai an ce kai wani ba kalar abincin da baka ci, ba kalar motar da baka shiga, ba kalar wadatar da baka shiga, amma sai ƙara sai zuƙewa ka kai.
Amma ana iba da miya.
Ana miya. Sai an je an ɗibi abun ganshi an duba, sai a ga a ashe yana da prostate cancer third stage misali.
Ta yi nisa na.
To kaga irin wannan irin ciwon watukan nan ne na kaddara, sanadiyya Allah shi dai kawai ya ga dama ya jarabtar da kai. Amma wagga prostate cancer kenan. Amma akwai sauran kansoshi kamar kansa hanji, kansa hanta, masu shan giya sosai tun suna yara ɗin nan, wato ƙasashen nan da can ba musulunci bai yi tasiri ba. To masu shan barasa.
Shekaru ba.
Yes. To idan ta taso sai ka samu kansa ta liver, liver cancer.
Ƙwarai suna shan
Ko kuma nan wagga hepatitis ɗin da muka renawa wadda ta zama ruwan dare yanzu. Ina ma fatan wannan kafa za ta bani dama wata rana a tattauna game da hepatitis.
Wata rana mu
Yanzu ina mai tabbatar maka in an ka bi layi a ce duk ku zo a gwada ku, sai ka sha mamakin waɗanda za ka auna jininsu da hepatitis B.
Subhanallah.
To wannan hepatitis B ita ma tana iya zaunawa cikin hanta tsawon shekaru, in baka yi wani abu ba ta zama maka liver cancer.
Subhanallah.
To kaga ita wannan virus ce ta kawo ma sanadi, kuma ita ma tana cikin jarababoyi. So ka gani in ka san to haka ne, to ai sai ka yi ma kanka kiyamul laili, ka riƙa zuwa gwaji.
Ƙwarai, don a gano matsalar in ma akwai ta tun da wuri don a san abin da ya kamata.
A gano. In akwai ta, a magance.
Masha Allah. To muna fatar dai waɗannan bayanai da ake yi suna faɗakarwa da ilmantarwa, kuma ba wai a ji ba kawai, a yi ƙoƙarin a ɗabbaƙa don samun lafiya. A likita, ban sani ba ko akwai wani abu da ya kamata a ce masu kallon mu sun sani game da wannan maudu'i da ya kamata in tambaye ka ban tambaye ka ba.
Prostate cancer wannan maza ne kai magargaɗi. Prostate cancer, kansan nan ta wajen zakarin mutum inda take ƙarƙashin bladder ɗinka wajen mai tsara, gaskiya ce. Kada ka yadda wani mai maganin gargajiya ya ruɗar da kai ya ce maka wani abu daban ne. Da zaran ka ji hitsarinka bai tafiya yadda ya kamata, da ka ga kuzarinka wurin matarka ya rage, da zaran ka zo za ka yi hitsari kana jin ciwo ko kuma kana ganin jini kuma ka haura shekara 50, to shawara gare ni, ko ba komai ba gara a ce maka kana da UTI ne, ordinary urinary tract infection, a baka antibiotics ka tahiyar ka, da kana dealing da kansa ce ka batta tana ta tahiya.
Shekaru na tahiya.
Sannan kuma daga ƙarshe, rigakafi ya fi magani. Duk abun da an kasan da cewa yana da rigakafi, to don Allah mutane su yi shi. Shi dai prostate cancer ba ta da rigakafi. Abun da ɗaya zan ce, above 50, mutum ya wuce shekara 50, to gaskiya ya cancanci ya zo a ɗan gwada shi a gani, ko hannun za a sama a taɓa a ji ta girma ko bata girma ba, shi ma wani abu ne. Kuma mu ɗibi wannan, mu ɗauki ɗabi'a kai kanmu asibiti a yi muna gwajin Yawa, shuga, hawan jini, PSA, duk wa'annan abubuwan.
Ba sai mun ji wani abu.
Nan take shi ka sha mamaki, oh, ina da hepatitis, to bari in ɗauki mataki kayan ta yi tasiri har ta zama kansa ta hanta. Hanta kuma ta samu kansa, ai shi kenan kuma.
Wannan ciwo yana cirata daga wani zuwa wani?
Na?
Wannan ciwo na kansar mafitsara.
Yawwa.
Yana cirata daga wani zuwa wani?
To kaga wani babban faɗakarwa da ya kamata a yi, duk kansa da ta prostate da ta breast da ta komi, in banda dai ta wuyan mahaifa da ake tsoron jima'i na iya sa namiji ya kwaso wannan virus ɗin ya sa ma wani wata ko kuma wani abu.
Irin mata biyu haka kila.
Yawwa.
Na da.
Yawwa, to duk kansoshi ɗin nan na jini da makamantansu, dan mutum na da kansa ta jini bai iya samu matar shi ta hanyar jima'i ko kuma ta hanyar ya atishawa ta shaka, babu shi. Wannan halitta ce ka canzawa, in mutum bai yi sa'a ba kuma ya shigo cikin kaddara, sai kaga ya kamu da ita.
To masha Allah. To dakta, muna godiya. Masu kallon mu, to kun ji yadda ta kaya a zantawar mu ta wannan mako, inda muka yi tsokaci game da abin da ya shafi kansar mafitsara, wato prostate cancer a turanci. Godiya ta musamman ga likitan mu na wannan mako, Dr. Bashir Ibrahim Gusau, wanda kuma ma'aikaci ne a asibitin ko kuma in ce cibiyar kula da lafiya ta gwamnatin tarayya da ke nan Gusau. Kuma.
Yanzu haka shine shugaban asibitin na Gongo Da ke Sabon Garin Gusau.
Na Gongo da ke Sabon Gari.
Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma ina godiya ƙwarai.
Bisa dawowa da aka yi.
Na dawo gida na.
Kwarai da gaske. Muna fatan idan muka ƙara kiran ka za a amsa kiran don a ci gaba da faɗakar da al'umma kan waɗannan muhimman ababe da suke da ƙishirwa na ilimi game da su.
Insha Allah. Insha Allah. al'umma. Na'am. Kwarai da gaske.
Kuma muna fatar wannan faɗakarwa za ta yi tasirin da ake buƙata.
Kwarai da gaske.
Godiya ta musamman ga ɗaukacin abokan aiki, musamman sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Jamil Ibrahim Gusau ke da ku. Salamu alaikum, haɗu a wani makon.
Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tanana. Wa za ya mai da